Sai Allah ya tsayar da kowa, shugaban kasa sai Allah ya tsayar da kai. Ya aka yi kashi lokacin da baka samu mulkin ba, ba kana ta fama bane ba, ana ta addu'a Allah ya baka ba? To ya aka yi ko mutane ke shan wahala? Ya aka yi ake kwana yunwa? Ya aka yi ake sace mutane? Ina idanuwan gwamnati? Ina fushin gwamnati? Ina ƙarfin gwamnati? Ina makaman gwamnati? Ina ma'aikatan gwamnati? Har komai yake yiwuwa? Wallahi sai ka yi bayani. Ba abin da zai fishe ka yi wannan bayani. Gwamnoni duk inda kuke, kowa yana gwamna ka san shi. To ya aka yi aka waye gari gidan gwamna aka ce aka koshi, wani gidajen aka kwana yunwa? Ya aka yi ake sata? Yanzu ba kuɗi ake, a'a, dan adam ake sata. Kuma ga dan adam, wala kad karramna bani adama. Dan adam shi ya zama yanzu kamar haja, ana sace shi ana sayarwa. Ya aka yi? Ya mai girma gwamna, ya aka yi? Ina fushinka yake? Ina kokarinka yake? Ya aka yi za a yi zaɓe, kowa zai fito da ƙarfin shi da dukiyarsa da kwakwalwarsa da duk ƙwarewar da Allah ya bashi, sai ya yi ya ga yadda yake so. To ya aka yi kuma bayan kun gama, ina wannan tunanin suke? Ina wannan ƙarfin yake? Ina wannan kwakwalen duk suke? Al'umma na shan wahala, a sacewa ne, a kashewa ne, kowa ba shi cikin aminci sai ku kaɗai. Wallahi za a yi bayani ranar lahira, wannan ba zai tafi an ba. Ga abin da manzon Allah ya faɗa ke.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo.